Alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarin wasanni na Almizan TV, wanda ni Mubaraka Mahmud Adam zan gabatar. Barcelona na fatan ɗaukar ɗan wasan Manchester City Sergio Aguero mai shekara 32 da takwaransa na Bayern Munich David Alaba mai shekara 28 a bazara idan kwangilar kowannensu ta ƙare. Chelsea da Manchester United na sanya ido kan halin da ɗan wasan Faransa Ousmane Dembele yake ciki a Barcelona, a yayin da ya rage wata 18 kwangilar ɗan wasan mai shekara 22 ta ƙare ta Nou Camp. Kocin Barcelona Ronald Koeman ya san cewa halin da tattalin arzikin ƙungiyar yake ciki yana da tasiri kan yunƙurin da yake na siyan 'yan wasa, sai dai ya ce akwai buƙatar ƙungiyar ta ɗauki ƙarin 'yan wasa idan tana so ta inganta yadda take murza leda. Kocin Leicester City Brendan Rodgers na cikin koci-kocin da Chelsea za ta so ɗauka domin maye gurbin Frank Lampard idan ta kore shi daga aiki. Everton da Leicester City na son ɗaukar ɗan wasan Watford da Ingila Danny, wanda saura wata 18 kwantiraginsa ta ƙare. Tsohon kocin Liverpool da Newcastle United Rafael Benitez yana son komawa fagen horas da 'yan wasan ƙwallo cikin gaggawa bayan da ya bar ƙungiyar Dalian Professional ta ƙasar China. Napoli da Roma na zawarcin kocin ɗan ƙasar Sipaniya mai shekara 60. Ƙarshen labarin wasannin kenan, a madadin kowa da kowa, ni Mubaraka Mahmud Adam nake cewa sai mu haɗu a mako na gaba.